إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya wadda ba ta misaltuwa, ba ta da iyaka, ta tabbata ga mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka, ranar da muke gabatar da darasi na aƙida, darasin tauhidi, darasi na inganta imani. Cikin taimakon Allah da amincewarsa da iyawarsa da yardarsa, mun sauke littafin Sharhu Kashfi Shubuhat. Ina jin littafi biyu kenan muka sauke a wannan ɓangare na aƙida, wanda shi zai ba mu dama insha Allah ta'ala mu tashi littafi na uku cikin jerin gwanon littafan da za mu karanta a wannan masallaci mai albarka masu alaƙa da tauhidi. Za mu tashi a wannan littafi mai suna Sharhu Lum'atil I'tiqad Alhadi ila Sabilir Rashad. Shi asalin littafin sunansa Lum'atul I'tiqad, shine sunan littafin din. Amma wannan sharhin sa ne wanda shehin malamin nan Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alai yayi masharhi. Kuma insha Allah ta'ala za mu tashi a muqaddimatu sharhi Lum'atul I'tiqad, muqaddima ta sharhi wanda shi wanda mai sharhi din yayi, shi Ibn Uthaymin kenan. Kafin mu shiga kai tsaye cikin littafi din, yace muqaddimatu sharhi Lum'atul I'tiqad, muqaddima ta wannan littafi mai suna sharhi na Lum'atul I'tiqad. Bace ya yi muqaddima: alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan wa sallama tasliman kathira. Sai ma dace amma ba mace ya gabatar da muqaddima, wadda muqaddima ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawa yakan yi ta a cikin hudubobinsa da duk inda zai yi magana. Sai malam ya kawo ta koyi da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma ba, bayan muqaddima ta gabata, fa hadha ta'liqun mukhtasar, ya ce wannan ta'liqi ne wanda yake kuma dan takaitacce ala kitabi Lum'atul I'tiqad, akan littafi mai suna Lum'atul I'tiqad alladhi allafahu Abu Muhammad. Wannan littafi wanda ya wallafa shi shine baban Muhammad Abdullah ibn Ahmad, Abdullah ibn Ahmad ibn Qudama al-Maqdisi, wato Ibn Qudama al-Maqdisi, wanda yake al-mawlud fi Sha'ban. Wanda wannan littafi Ibn Qudama al-Maqdisi shine mashhurin malamin nan wanda ya littafai ba su da iyaka, shine mai littafin Al-Mughni, Al-Mughni ibn Qudama Al-Maqdisi. Al-Mughni mujalladi wajen 10 wani abu ne, umda ne babba a fiqh mazhabin Mali, mazhabin Hanafiyya, mazhabin Hanabila, mazhabin Hanbaliya. Shi Ibn Qudama an haife sa a cikin watan Sha'ban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana 541, 541 kenan, wajen shekara 900 na abu kenan yanzu. Bi qaryatin min a'mal Nablus, a wata jiha daga cikin jihohin ƙasar Nablus. Almutawaffa yawm Eid al-Fitr, wanda ya rasu Ranar sallah, ranar sallah karama, Allah ya karɓi rayuwar wannan mashahurin malami. A wace shekara? Shekara 620, sanata 620, wato shekara ta 620, shekara ta 620, kusan shekara 800 da suka gabata. A ina ya rasu? Bi Dimashq, a Dimashq, wato a can ƙasar Siriya yanzu. Rahimahullah, Allah ya masa rahma. Malaka wa hadha kitabu jama'a fihi mu'allifuhu zubdatul aqida. Wannan littafi da kuke gani, wanda ya wallafa shi ya tattara wato tsintsa aqida, wato abin da tsaba tsintsa zubda, kamar a ce an zubar da tarkace an tace abin da ake buƙata, to ya tace tsintsa abin da ake buƙata na aqida. Malaka wa min thamma قررت رئاسة المعاهد العلمية دراسته في مطلع القسم الثانوي. Daga nan ne wato jagoranci na institute na ilimi ya tabbatar da sanya shi matsayin syllabus na ɓangaren secondary fil ma'ahid fi sanatul ula min, a wato makarantun ne na sama ga secondary a shekarar farko, wato ɓangaren diploma kenan, ko kuma a secondary din, liyakuna rakizatan yu'tamadu alaiha, dan ya zama wata sanda wadda za a dogara gare ta fi hadhihi marhala, a cikin wannan wato mataki. Malam Uthaymeen ya ce wa nazaran li ahamiyati kitab, ya ce dibo da yayi ga muhimmanci wannan littafi, mawdu'an wa manhajan, ya zama wani wato wani bagire kuma ya zama wani tsari a ɓangaren aqida, wa adama wujudi sharhillah, wa adama wujudi sharhillah, da kuma rashin samun wanda ya sharhin sa. Malati faqad aqadtu al'azma musta'inan billah, sai na kulla niyya ina mai neman taimako ga Allah, mustalhiman minhu sawab, ina mai neman ya azani akan daidai, fil qasdi wal amal, a cikin nuhin da na yi da kuma aikin da zan yi. Ala an aba alaihi kalimatin yasira, na ga ya kamata in aza wasu yan kalmomi yan kaɗan, takshifu gawamida, wanda za su bayyana da abin da ke ɓoye a cikin littafin, wato bayyinu mawarida, ta bayyanar da inda ya ɗebo shi ma ta fito da abin a fili, wato burizu fawaida, sannan ta bayyana da fa'idodin da a cikin littafin. Bi ma'ana shi yasa ya wannan shahidan ya fitar da wa'annan ababe. Yace wallahi arju, Allah nake ƙauna nake fata, Allah ya kilani ila nafsi, kada ya bani da dubarata. Ina roƙon Allah kada ya bani da dubarata tarfata ayin, ko da ku kyafta ijiya ne, ya zan duk rubutun da zan yi, duk nuhin da zan yi, ya zan ina tare da Allah. Wa an yamuddani bi ruhin min indi, sannan ya ƙara mani rayuwa daga wuri ne dan in samu in kammala wannan aiki. Wa tawfiq, kuma ya bani dacewa. Wa an yaj'ala amali mubarakan wa nafi'a, ya ce ina roƙon Allah ya sanya wannan aiki da zan yi na wannan sharhi ya zama mai albarka kuma ya zama mai amfani ga al'umma. Innahu jawadun karim, lalle shi Allah mai yawan kyauta ne kuma Allah mai karamci ne. Wannan ita ce muqaddima ta wanda ya sharhi wannan littafi, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin. To kai tsaye yanzu za mu shiga cikin littafin. Wannan littafi ya fara da qawa'idun hamma fil asma'i was sifat, wato wasu dokoki ne muhimmai a cikin sunaye da sifofi na Allah. Dokoki ne muhimmai wanda ya kamata mutum musulmi ya sani don ya ƙara imanin shi. Malam cewa qabla dukhuli fi samimil kitab, kafin mu shiga cikin littafin kai tsaye, uhibbu an uqaddima qawa'id hamma, ya ce na so in gabatar da wasu dokoki muhimmai masu matuƙar muhimmanci fi ma ya ta'allaqu bi asma'illahi wa sifati, a cikin abin da ya rataye ga sunayen Allah, sunaye na Allah da siffofin Allah. Yace alqa'ida al-ula, ƙa'ida ta farko, fil wajibi nahwa nusus al-kitabi was sunnah fi asma'illahi wa sifati. Wato za ta yi magana ne akan abin da an wajibin ka kai matsayinka na musulmi, abin da an wajibin ka a cikin nassosa na alqur'ani da na sunna, a cikin sunayen Allah da siffofinsa. Yace alwajibu fi nususil kitabi was sunna, abin da an wajibi gare ka kai musulmi mai imani a cikin nassosa wanda suka shahi alqur'ani da sunna ta ma'aiki, ibqa'u dalalatiha ala zahiriha, wanzar da abin da suke nuni su sunayen na siffofi akan zahirinsu. Kada ka wani bincike ko ka wani kuce, ka tsaya akan zahirin abin da suke nunawa.
Min ghairi taghyir, ba tare da ka canza abin da Allah ya faɗi ba. Li'anna Allah anzala alqur'ana, domin shi Allah subhanahu wata'ala ya saukar da alqur'ani bi lisanin arabiyyin mubin, da harshe na larabci bayyananne. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da wato alqur'anin, ya takallamu bil lisan al-arabi, ba da wani yare yake magana ba, yana magana ne da yare na larabci. Fa wajaba ibqa'u dalati kalamillah wa kalami rasulihi ala ma hiya alai, saboda wannan ne ya zama wajibi a bar magana Allah ko a bar abinda magana Allah take nuhi da maganar manzo akan abinda take ga zahiri, fi zalika lisan, ga wancan yare na larabci. Wa li anna taghayyiraha an zahiriha, ya ce saboda idan kai kuce ko kai kaudin canza ita magana Allah din akan abin take bayyane, to qawlun ala Allah bila ilm, ka faɗi ma Allah abun da baka da ilimi akan sa. Wa huwa haram, kuma wannan haramun ne a cikin musulunci. Liqawli ta'ala, saboda Allah ya ga wani a cikin alqur'ani cewa ka gaya musu qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha, ka gaya musu da ɗaya abin da Ubangiji ya haramta shine yin alfashoshi, ma zahara minha, abin da ya bayyana na alfashoshin nan, wa ma batana, da abin da ya zama na ɓoye, wal ithma, sannan Ubangiji ya haramta yin zunubi, wal baghya bi ghairi al haqq, da yin zalunci a ci haƙin wani ba tare da haƙi ba, wa an tushriku billah, sannan ya haramta a yi shirka da Allah, haɗa da wani da Allah wajen bauta, ma lam yunazzil bihi sultana, abin da Allah bai sauka da wani iko a kansa ba, wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, wato sannan ku faɗi ga Allah abin da ba ku sani ba. Kamar wannan aya tana so ce mana tun da aka kawo adatu hasin, wato ba wani abu da Allah haramta face wa'annan abubuwa. Ayan hasanin abin da Allah haramta su wa'annan ababe, alfasha mabayyaniya da maɓoyantiya, da zunubi da zalunci, da kuma a yi shirka da Allah, da a faɗa ma Allah abin da ba a sani ba. An fahimci wannan ko? Yayin da Allah ya ce ni kaza ne, sai ka tsaya akan haka ne, kada ka wani salo ka ce ai kaza ya ka nuhi, ga ya ga zahiri kaza ya ce, ka ce a ai Allah yana nan kaza bai ce kaza ba don kaza. Wannan shi aka wadin shi a canzawa shine ba za a yi ba. Mala ce misalu zalika, misalin wannan canzawa da aka hana a yi, qawluhu ta'ala, ce wadda Allah yayi, bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha. Yace bal ka bar wannan magana, domin wa qalat yahudu yadullahi maghlula, Yahuda sun ce hannun Allah wato hannu ne irin na yan dambe, hannu jimƙaƙƙe in ji su. An fahimta ko? Can ga bakin su. Sai Allah ce bal ka gaya musu yadahu mabsutatan, hannuwan Allah guda biyu ne kuma duka buɗaɗɗi ne, buɗe suke, dan shi ka ba da arziki, shi ka kaza, shi ka kaza. Yunfiqu kaifa yasha, don me sun ka zama buɗaɗɗi? Don Allah yana cewa yadda ya so. Kaga tsuntsu ya tashi bai da komi, bai iya noma ba, bai iya, amma sai ga ya ƙoshi. Kaga dabba cikin ruwa ga tan tana ta shulumi, kayan malashi ta ƙoshi. Kaga mutum ya tashi da gida ne bai da ko sisi, bai da ko ɗari, amma kayan malashi kuma iyali ne sun ƙoshi. Yunfiqu kaifa yasha, wannan yana nuna basti na Allah. To wannan ya ce fa inna zahiral aya, zahirin ita wannan aya, anna lillahi yadaini, ta nuna mana karacewa Allah yana da hannuwa guda biyu, haqiqatayn kuma tabbatattu. Fa yajibu isbatu dhalika lahu, ya zama wajibi a tabbatar da haka ga Allah. Fa in qala qa'il, malati in wani mai magana ya ce al muradu bihim al quwwa, wai abin da ake nufi da yadani ɗin nan ƙarfi na Allah. Qulna lahu, malati sai mu ce masa hadha sarfun lil kalami an zahiri, wannan shi ake ce juyar da magana akan zahirinta. Fala yajuzu al qawlu bihi li'annahu qawlun ala Allah bila ilm, bai halatta mutum yayi irin wannan magana domin faɗa ce ga Allah ba da ilimi ba. Allah ya ga dama in ba hanna yake nuni ba ya ce bal quwwatahu ko bal quwwatuhu mabsuta, amma sai ya ce bal yadahu, ya huɗu kalmar yadu. An fahimta ko? To kai kafi Allah sani ne, qul a antum a'lamu amillah. To wannan shi aka kaudi da wuce wuri da yin shirka da yin bid'a a cikin sunayen Allah da siffofinsa. Allah ya fi kowa sanin siffarsa, amma ya ce bal yadahu mabsutatan. Saka da ka fassara shi ka gaya musu hannayen Allah buɗaɗɗi ne. Kuma hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da hannuwa guda biyu, kuma hannayen Allah duk dama ce ba hagu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To kaga bai yiwa wani ya dawo kuma cin Qur'ani ya faɗi, annabi ya fassara, kuma ka ce a ai ƙarhi ake nufi. To kaga wannan shishigi kenan. Allah ya kare mu daga haka. Malati alqa'idatu thaniya, doka ta biyu, fi asma'illah, a cikin sunayen Allah. Wa tahta hadhihi alqa'ida furu', ya ce ƙarƙashin wannan doka ta sunayen Allah akwai rassa. Alfar'u al-awwal, far'i na farko, reshe na farko, asma'ullahi kulluha husna, sunayen Allah dukkan su kyawawa ne. Duk sunayen Allah kyawawa ne. Ai balighatun fil husni, sun kai matuƙa, ma'ana husna ai sun kai matuƙa wajen kyawu. Ghayatuhu, wato kai matuƙa wajen kyawu su sunayen Allah. Da ka faɗi sunan Allah to ka ɗauki wannan siffar abin da aka kai matuƙa ga su shine ga Allah. Li'annaha mutadamminatun li sifatin kamila, saboda sunayen Allah sun ƙunshi siffofi kammalallu. La naqasa fiha biwajhi min alwujuh, ya ce babu tawaya a cikin ta da kowace irin huska, babu tawaya cikin sunayen Allah. Shi yasa wani malami shahararre wanda ake kira Ibn al-Wazir, Allah ya kansa, ya ce wa dhalika anna al-husna, musani shi kyau ko inganci ko kyautatuwa, min sifatil alfazi, yana da cikin siffofi na lafuzza, wa min sifatil ma'ani, kuma suna cikin siffofi na ma'ana, a faɗe su a lafazi kuma a ji su ga ma'ana sun ba da ma'ana. Fa kullu lafzin lahu ma'ana yani, ya ce duk lafazin da ya zan yana da ma'ana guda biyu, husnun wa ahsan, mai kyau da mafi kyau, fal muradu al ahsanu minhuma, shi ga Allah ana nufin mafi kyau din. An fahimta ko? Hatta ya siha jam'uhu ala husna, domin ya samu dama a haɗa jam'i ne akan husna. Da Allah ce walillahi al-asma'ul husna, shi idan ka ce al-hasanu, an bai da ko ka ce ahsanu, to menene jami'a ahsanu? Ai shine husna. An bai da ko? To sai yasa Allah ce walillahi al-asma'ul husna, mafi kyawun sunaye su ga Allah. An bai da ko? Wala yufassaru bil husni fihi ma illa al-ahsanu, ba a fassara sunayen Allah cewa hasan ne a al-ahsanu. Wa li hadha al-wajhi, ya ce akan wannan huska ne, naqalan min ithar al-haqqi ala al-khalqi, an cirato wannan inji Uthaymin daga cikin littafi mai suna ithar al-haqqi ala al-khalqi, wato fifita Allah akan halitta, da kuma littafi ya ce kadibi Madarijus Salikin da naqd ta'sis al-jahmiyya li Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Duka dai wannan ne littafai ne ma da ya tsaro mana. Yace wa qala Ibn Uthaymin, shi ko Ibn Uthaymin ya ce fil qawaid al-muthla, akwai littafi na Sheikh Muhammad Salih Uthaymin mai suna al-qawaid al-muthla, dokoki wato mafi ingantuwa ko mafi ɗaukakuwa. Yace wal husnu, abin da ake ce ma husnu wato ingantuwa ko kyautatuwa, fi asma'illahi ta'ala, a cikin sunayen Allah maɗaukaki, yakunu bi i'tibari kulli ismin, yana kasancewa ne da lura kowane suna cikin sunayen Allah, alan firadihi, idan ya zan shi kadai, wa yakunu bi i'tibari jam'ihi, kuma ana ila ghairihi, kuma ana lura da wannan suna idan aka hada shi da waninsa. Fa yahsulu bi jam'il ismi ila al-akhir kamalun fawqa kamal, sai zan idan aka hada wannan suna na Allah da wani suna na Allah, sai zan kammaluwa saman kammaluwa. Malaka misalu zalika, misalin wannan, al-azizul Hakim. Ga sai alqur'ani, wa kana Allahu azizan hakima, wa huwa al-azizul Hakim, innahu huwa al-azizul Hakim. Ga nan da yawa cikin alqur'ani. Sai ma ne buga wani misali da shi. Kun ga ba a ce aziz an ka ba, amma sai aka ce al-azizul Hakim, an hada shi da wani. Fa inna Allah ta'ala, ya ce Allah maɗaukaki, yajma'u bainahuma fil qur'ani kathira, yana hada wannan suna da dan uwa ne al-aziz da Hakim cikin alqur'ani da yawa. Sifa ce ta Allah, suna ne kuma na Allah. Fa yakunu kullu minhuma dallan ala al-kamal al-khas, kowane daga cikin su idan ka ɗauki al-izza kace al-aziz mabuwayi, al-hakim mai hikima, kowane suna ne in ya ɗauki kansa suna ne mai nuni akan hikima, suna ne mai nuni akan wata wato ɗaukaka ga Allah subhanahu wataala. To shine ya ce kowane in ka ɗauke shi kaɗai yana da ma'ana keɓantatta, kuma ko ce ma'ana kammalalla ce, alladhi yaqtadi, wanda wannan sunan zai ƙunshi wannan ma'ana din. Yace wa huwa al-izza, shine girma da buwaya, fil aziz, a cikin kalmar aziz, wal hukm wal hikma, da hukunci. In ka ce al Hakim bi ma'ana wanda ya kowa ya hukunci, in ka ce al Hakim bi ma'ana wanda ya kowa hikima. An bayyana ko? Idan aka ɗauki sunan al Hakim shi kaɗai yana ɗaukar hukunci, yana ɗaukar hikima. Fil Hakim, ga shi Allah mai hikima, yin hukuncin da ya yi hikima ce, yin hikima da ya yi hikima ce.
Wal jam'u bainahuma, to amma idan muka hada tsakanin su biyuwa aka ce al-aziz al-hakim dalun ala kamalin akhar, zai ba da wata sabuwar kammaluwa kuma daban bacin wancan sanda yake shi kadai. Wa huwa anna izzatahu ta'ala, wannan kammaluwa da zai bata daban cewa shi girma da buwaya ta Allah maqarunatun bil hikma, an hada ta ne da hikima. Fa izzatuhu, girma ne da buwaya ta, la taqtadi zulma, ba ta hukuntar da zalunci, wajura, ba ta hukuntar da wato cuta, wasu fi'il, ba ta hukuntar da mugun aiki, kama qad yakunu min a'izza'il makhluqin, kama yadda yake ɗabi'a ce ta ɗan adam, wajen wanda Allah ba girma sai haga to da wuya sai wanda Allah ya tsare ba a samu ɗan zalunci ciki ba, ya murƙushe wanda ya iya murƙushewa saboda ƙarfin da Allah ya bashi. An fahimta ko? Ko girman ka ya shiga ya ɗauki kowa ba kowa ba ne shi a wata tsiya. An fahimta ko? To shi Allah subhanahu wata'ala wato girma ne da buwaya ce akwai hikima ciki, zalunci bai shiga ta, girman kai bai shiga ta, bale haye zalunci ko ya zunubi. An fahimta ko? Shi girman Allah wato hikima a ciki. Fa innal aziza minhum, domin ya ce domin shi wanda da girma cikin mutane, batta akhudhu al-izzatu bil ithm, wannan girma na isa ne ma abinda azzunubi ya ce yayi ni za a yi, ko a ce wani ya ce kamar ni a ce za a ce ban kaza, to sai na yi yanzu wanda zai hana ni. Kaga shi kenan girman da ya samu ya sake ya zunubi. Yasa Allah ya ce wa minan nasi man yashri nafsahu, wa minan nasi, ina aya take? Akhadhatu al'izzatu bil ithm, ya harko aya yake? Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhatu al'izzatu bil ithm. Daga cikin mutane Allah yana faɗa mana halaye na 'yan adam, ya ce wato za ka ga wani girman kai ya shiga, in ma an ce tsoron Allah to sai kawai ji girman kai ya ce kai na maki. Amma Allah ya haɗa saka mu wace fa hasbu jahannam, wannan makoma ce wata jahannama. Allah ya kare mu. Da kaɗan ne Allah zai ba dukiya ko ya ba shi mulki, girman ka bai shiga ba, sai wanda Allah ya tsare. Za ga mutum kuna mu'amala da komi sani bai da muƙami bai da, amma yanzu da an ɗan ba shi wani ƙurba ya an ce ya riƙe shi kenan, sai ga hacce ma bai yi in ba a yi sa'a ba, wai wani ko kamance ba ni na canza ba, ni ne wani yanzu ni aka za ba canza ba ne, ka girman ka ya shiga, sai wanda Allah ya tsare. Ko kuma ba girma gare na mulki ba, a dukiya gare. Wannan dukiyar Allah ce kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Da yari ba ga can ga biliyan kaza cikin account, can ga asset kaza, can ga kaza, sai ya ga to ai yanzu wa ma ka iya da shi. Sai ga yana izza, yana kaza, yana girman kai. To Allah shi ba haka yake ba. Allah ya yi kowa, shi ka ba shi da duniyar da komai ba komai ta gare ba, amma Allah karimun ne, Allah azizun ne, Allah hakimun ne. Duk wata kamala to ta tabbata ga Allah. Dan ba dan hankuri da Allah ya sifata da shi ba ko bana da aka yi a bayan ƙasa da tuni ba ga duniyar, da tuni babu ta, dan bata kai darajar fiffiken sauro ba kamar da annabi ya ga mana a wajen shi. To amma sai zai ya sifatu da sifa ta hankuri, kai matuƙa ta hankuri kenan shine Allah. An fahimta ko? To ko wace sifa aka faɗi ga Allah, wato duk abin da aka wannan siffar na kamala, to Allah ya kai kolin wannan siffa din. Shine ake so a nuna muna. To shine ya ce wa yusi'u tasarrufa, sai idan ya munana mu'amala ta tasarrufin sa ya canza, dan ya mi, dan ya samu girma. Wa kadhalika hukmuhu ta'ala, haka nan hukuncin Allah cikin al-hakim wa hikmatu da hikima ce maqaruna ne bil izzil kamil, kuma suna tare da girma kammalalle. Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun, babu wanda Allah ya kai hikima, babu wanda ya kai Allah hukunci. In hukunci ne shikenan za ka iya kai ƙarshe kenan. An fahimta kun? Bi khilafi hukm al makhluqi, sabanin hukuncin dan adam zai yi, wa hikmati da hikima ce, fa innahu ma ya'tarihi madhul, akwai kaskanci a ciki. Shi yasa wannan yana nuna mana karara babu wani hukuncin za a yi ya zan babu kaskanci a cikin hukuncin nan, babu ya nasa ba ce hukuncin da Allah shine alqur'ani. Da an ɗauki alqur'ani to an ɗauki abin da babu nadama. Domin mi ba kai kai hukuncin ba, Allah ne ya halicce ka, ya halicci sama, ya halicci, ya yi kowa, shi ya hukuncin. To da an riƙa shi kenan an bi hanya madaidaiciya. Allah ba mu ikon bin sa. Ina ba ta an fahimci wannan. To shine ya ce wannan shine ƙa'ida ga shi sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Yace qala Allah ta'ala, Allah mai girma doka ya ce walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafi kyau.
Mafi inganci. Yace misalu zalika, misalin wannan sunayen mafi kyau mafi inganci shine Ar-Rahman. Akwai Ar-Rahman, fa huwa ismun min asma'illahi ta'ala, suna ne daga cikin sunayen Allah madaukaka, dalun ala sifatin azima. Shi wannan suna na Ar-Rahman yana mai nuni ne akan wata sifa, ga ya suna kuma yana nuni akan wata sifa mai girma. Wata sifa ce? Hiyar rahmatul wasi'a, rahama wadda take mai yalwa. Domin Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci komi. Duk na cikin rahama Allah muke, duk na cikin rahama Allah muke. Dan ba dan rahama Allah ba da yanzu babu baki ɗaya. Banna da mutum guda ɗaya zai yi ko ya isa, inda Allah ba mai hankuri ba ne, ba mai rahama ban da ya halaka mu baki ɗaya. Amma rahama ce muka shiga shikenan. Wa min thamma, shi yasa annabi kullum cikin addu'a ce Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn. Kullum abin da annabi ke cewa ya Allah rahamaka nake ƙauna, kada ka banni da dabara ta koda da kafta ijiya. Kullum annabi abin da ke cewa kenan. Yace wa min thamma na'rif, ya ce daga nan za mu san cewa annahu laysa min asma'illahi ad-dahr, daga cikin sunan Allah babu ad-dahr. Ba a ce ma sunan Allah, ba ka cewa cikin sunan Allah ka ce ad-dahr zamani, bai cikin sunayen Allah. Saboda mi ma ya ce bai cikin sunayen Allah? Yace li'annahu la yatadammanu ma'ana yablu kayatul husn, domin shi ad-dahr bai ƙunshi ma'ana ba wadda ta kai matuƙa wajen inganci. Fa amma qawlu sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana ai cewa to ai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ad-dahra fa inna Allah huwa ad-dahr. Annabi ya ce kada ku zagi zamani domin Allah shi az-zamani. To dan annabi ya ce fa inna Allah huwa ad-dahr, baka zuwa ka ce ya daharu, ka ce Allah haka nuhi, bai cikin sunayen Allah. Mun fahimta ko? Yace fa ma'anahu malikud dahri, ma'anar da annabi ya ce huwa dahru ay mamallakin zamanin, almutasarrifu fihi, mai tasarrufi a cikin sa. To shine mallam a nan ƙasa ga sharhi ya ce wa ma'ana qawlihi, cewa da yayi fa inna Allah huwa dahru, Allah shi az-zamani, ay fa'ilun nawazili, duk abin da ke faruwa a cikin zamani waƙa yin su, waƙa yin abin da ke faruwa a cikin zamani. Kuna cikin zahi a yi ta ruwa, ana cikin ruwa kawai sai an janye ruwan, an koma kuma an shiga hunturu, sanyi ya shiga sai ka ɓoye saboda sanyi, sai ka faɗi ma wuta wadda za ka ji dan ka ji sauƙin sanyi. Ana cikin wannan kuma sai zahin ya sake dawowa kuma sai a fara ruwa. An fahimta ko? Kuna cikin wuri ya bushe ƙayau, abincin da kuke ci ya kusa ƙarewa, sai a yi ruwa, shi kenan sai ku ji bushara cewa yanzu ga ruwa nan. In ma haɓa a yi ruwan ba za a kama roƙon ruwa da akwai matsala. To wa ke yin wannan? Allah shi ke juyar da zamani. Shi yasa annabi ya ce huwa dahru. An fahimci wannan ko? To shine ya ce wa khaliqul kainat, kuma duk abin da a cikin duniya, duk abin da ya kasance a cikin duniya Allah ya halice shi. Ko menene Allah shi ya halice shi. Wa huwa majaz, wato ce wanda yayi inna Allah huwa dahr majazi ne. Wa sababu anna al-araba kana sha'anuha, me yasa annabi ya faɗi haka? Domin na cikin ɗabi'ar larabawa an tasubba dahara inda nawazil, wato su ɓaci zamani. Balarabe da ya shiga wata musiba ko wani ɗana shekara sai ce tir da wanga zamani ya kama bala'i, ko wani talauci ya samai sai ya kama tir da wanga zamani. An bayyana ko? Sai zan zamanin zai zagi. Wal hawadith wal masa'ib, duk sanin wani abu ya faru ko wata musiba ta faru gare, ba abin da zai kama ɓaci sai zamani. Fa yaquluna, suna cewa ya khaybatad dahar, ya taɓe wa wanga zamani. Wani hawi hadha, da irin waɗannan kalmomi daban-daban da suke yi, ko ya hasrata fi hadha zaman, fi hadha dahr, ya hasara ta a cikin wannan zamani. Duka annabi ya hana a ce haka ne. Don ce fa innakum, ya ce wa nahwi hadha min alfaz sabbid dahr, da irin waɗannan da gaskiya ababe suke amfani da sun zagin zamani. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce la tasubbu ad-dahra fa inna Allaha huwa ad-dahru, kada ku zagi zamani domin Allah shi az-zamani. Ay la tasubbu fa'ilan nawazil, kada ku zagi mai aikata ababen. Fa innakum idza sabbabtum fa'ilaha, domin ku idza sababtum fa'ilaha, idan kuka zagi wanda aikata ababen, waqa'a as-sabbu ala Allah ta'ala, to kun zagi Allah mai girma da ɗaukaka. Li'annahu huwa fa'iluha wa munziluha, domin shi ya aikata abin kuma shi ya saukar da abin. In ka ga ni'ima Allah ne, in ga aka san ni'ima Allah ne, ba abin da ke faruwa ba da yadda Allah ba. An fahimta ko?
Akwai qadarun kauniyun, akwai qadarun shar'i. An fahimta ko? Bai yiwa ka samu giya ka sha haƙoƙi ka ce Allah ya kaddara. An fahimta ko? Wannan kadar ne kauni amma ba shar'i ba. Amma in ka zo kai sallah, Allah ya kaddara, amma qadarun ne shar'i. An fahimta ko? Amma komai da mugu da wanda abba an na ƙwarai duk Allah ya kaddaro su. Sai dai kaddara biyu ce, akwai kaddara kauniya, akwai kaddara shar'iyya. Kaddara ta shari'a wadda Allah ya yarda kai ya kaddara kuma kai, kuma ya kai abin da shari'a ta zo da shi. In ka ce kai ɓanna ka, Allah ya kaddara, amma kaddara ce kauniya, ya kaddara kai abin da ba shi yake so ba. An bayyana ko? Shi aka ce kaddarun kauni, wanda kowa na ƙoƙarin yayi kaddarun shar'i. Kaddarun kauni iyaka yanka wanda taimaka ka kada kai wannan Allah sai kai iyaka yanka. Saboda haka duk sannan haka zama akan abu na ƙwarai, to ka gode ma Allah. Wanda haka bai haka bai taimai addu'a. Kada ka kawo murna ka ce ai wani ya lalace, ai mashayi ne, ai kaza ne. Allah na iya jarabta ka da wani. Kai ƙoƙari kai muqallibul qulub. Yasa annabi kullum yake cewa ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala ta'atika. Ya mai juye da zukata, ka tabbatar zuciyata akan da'a na Allah ne ka tabbatar wa wani Allah ya jarabtai, to ya taimai addu'a, yi ƙoƙarin ku zama taro na sallah, ku zama tare ma Allah da ba ya zama abin faɗi ba ko ina ka zauna kai na wani ai ya lalace, ai yanzu ne wata ke shi mami market ina kallo ya shige, ba su haka. Yi ƙoƙari kai taimai addu'a, yi ƙoƙari ka jawo shi da hikima da nasiha. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Saboda kowa mai da'awa ne, ba wai sai masu ilimi ba. Allah shi da mutum guda sandiyar ka yayi maka duk abin da za a tara mana duniya. Ba sai kana da ilimi da mangana mai daɗi, kowa ya san abin da ba daidai ba, shi da kai ya san ba daidai ba ne, an jarabce shi ne, shedan ya ja shi, ƙoƙari jawo shi da hikima ka gani shikenan sandiyar ka iya shi da kai ma ka tsira ka taki. Ba kai ƙoƙarin ƙara ya haɗa shi ba ka sa a ƙi shi ko a ƙyamace shi ai kaza. Allah yana Allah sattar, Allah mai suturtawa ne. Ba dan suturtawa ba Allah bai bari ai ba market da duk ya sako bala'i ta wace. An fahimta ko? Amma sattar ne. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato duk ƴan adam masu kuskure ne, amma fiyayyen mai kuskure mai tuba. Allah bai son bawan da zai yi ɓanna zo kama faɗi. Allah ya son ta ko to ka zo kai ta faɗi, ka ce istighfari kuma Allah ya hana ka amma. Amma da ka zo kana faɗi to shikenan, kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Annabi ya ce duk al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam za a yahe musu, za a yi musu rangwame sai wanda suke sun bayyana. Masu bayyanawa ya zo a majalisi yana ba labari ka ai jiya mai harka, ai kai ba ka zani sha misali, kaga iya kaban na annan ba wanda ya sanya ma yana faɗi. Ko je yo zina ya ce ai jiya ka ai kaza ne, shikenan. Allah ya suta ka to kai ta istighfari. Shi ya san ba daidai ba ne, in dai akwai sauran imani ya san abin da kai ba daidai ba ne. Da mashayin ai bai me yasa yake boyewa dan bai so a gani ya san ba daidai yake ba. Wal ithmu ma haka fi nafsika wa karita an yattali alaihi an-nas. Dama abin da azumi abin da kaji kana jin kaikai cikin ranka ba ka so kowa ya gani, ka kana ɓoye abu to akwai matsala, abin nan laifi ne. Dan abin alkhairi so kai kowa ma ya gani. Wannan wani ma'auni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. Da ka ji kana jin kaikai kada a ga kaza to akwai matsala, sai ka bincike akan abin nan ya yake, lalle akwai matsala gare shi. Allah ya samu dace. To shine ya ce wa amma daharu alladhi huwa zaman fala fi'la lahu. Shi zamani wa abin da ake ce madahar wanda a shine azzamanin, fala fi'la lahu, bai da wani abu da ka iya yi. Zamani zuwa ɗaya kama bai iya komi. In Allah bai wani abu zamani bai iya komi. An bayyana ko? Bal huwa makhluqun min jumlati khalqillahi ta'ala. Shi kan zamanin da kuke gani to abun halitta ne, shi ma Allah ya halicce shi, bai da ikon kansa. Duk abin da ga ayin ruwa an yi kaza, wallahi Allah ne. Ba zamani dan damana ta zo Allah ga dama damana ta zo kiyan ruwa, damana ta zo yanzu ba ga Saudiya ba misali inda muka yi sani, sai kai shekara da kai ruwa su guda ko su biyu ba damana ba ta zuwa, tana zuwa ma a kiyan ruwa. An bayyana ko? Kaga inda wannan yanayin shi ka ba da ruwan da ayin ruwan ku sha zahi kamar abin kai ta tsaya da zuwa ma a kiyan ruwa. An bayyana ko? Ka kenan muke nuna Allah shi ke yin abu. In ya ga dama inda ya so saki ruwan sai ya sake su. Da a ce yanayi ne in an ga ruwa an ga zahi za a ga kaza, to da can me yasa ba ruwan ba, ga zahin ya ma hina nan. An bar wannan ko? Kamar yadda su masu yanayi ka cewa an hayaki kaza can ga duwatsun can ga komi ai zahin kuma ga hayaki a ƙin ruwan. Haka na abu ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya sa mu gane.
To shine ma ya ce a fa ma'anahu malikud dahari, abin da an ma'ana shi Allah shi a zamanin shi ne mamalakin zamanin, almutasarrifu bi shi da iko a cikin sa, bi dalili qawlihi fi riwaya athaniya anillah, dalilin wannan ko cewa da annabi yayi ga riwaya ta biyu akan bayani akan shi Allah, ya ce bi shi Allah ya ce bi yadayya al'amr, al'amurra gaba ɗaya ga hannuwa. Kaga wannan hadisi ya tabbata mana wata ya dawo su da Allah ce bi yadayya, kaga hannuwa guda biyu, ga hannuwa na guda biyu al'amari yake, uqallibul layla wan nahar, ina juyar da dare da rana. Kuna cikin rana sai ɗauka duhu ya dare ya zo, kuna cikin dare kuna bacci, kana tashi ka je sallar asuba, kana zaune masallaci kana azkar, ko da haka yato sai ga ashe gari ya waye. Kaga duk Allah ke wannan aiki. An bayyana ko? To wannan kuɗe yana nuna muna sifa ta Allah subhanahu wataala a batta da kun gane ya ce biya dayya, to sai ka ce ya, sai ka ce ga iko na dare da rana suke. Kaga Allah ce biya dayya, kamar da ce bal ya dawo, sai ka ba Allah da ya ce nan ka bata haka nan. Shi wannan shi a ƙa'ida ta Ahlus sunna ga abin da shahi aqida ta wajen suna Allah da sifofi. Sai doka ta biyu wadda malai kawo muna ya ce asma'ullahi ghairu mahsuratun bi adadin muayyan, sunayen Allah ba a iyakance su da adadi cewa da an kai 99 ba su kenan ba. Kada a ce sunan Allah ka ce ai iyakar su 100 ba ɗai, a'a sun yi haka nan, ba a iyakance sunayen Allah ba. Akwai wasu sunayen Allah wani ba su cikin wannan 100 ba ɗai. An bayyana ko wannan ka san da wannan ka'ida. Yace li qawli sallallahu alaihi wasallam fil hadith al mashhur, saboda cewa da annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi mashhuri ya ce as'aluka allahumma, annabi da kansa ya ce ina roƙonka ya Allah, bi kulli ismin huwa lak, bi kulli ismin huwa lak, da kowane irin suna wanda aka gare ka. An bayyana ko sammaita bihi nafsaka, wanda ka ambaci kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da wani ɗaya daga cikin halittarka, aw ista'tharta bih, ko kuma ka bar ma kanka ilimi da wannan sunan fi ilmil gaibi, a cikin ilimin gaibi inda ka wanda a can wurinka. Kaga wannan yana ba iya kasu kenan ba. An banci wannan ko? Yace wa masta'thara Allah bihi, ma ya ce abin da ko Allah ya ban maka ne fi ilmil gaibi indahu, a cikin ilmin gaibi da wuri ne, la yumkinu hasruhu, ba mai iya iyakance shi, walal ihadatu bihi, ba mai iya kewaye shi. Kenan suna Allah suna nan ba su da iyaka. Mun fahimci wannan ko? To shine ya ce wal jam'u baina hadha, ya ce ya za mu yi mu hada tsakanin wagga magana ta cewa sunayen Allah ba su da iyaka, wa baina qawlihi, da cewa da annabi yayi kuma fil hadith sahih, a cikin hadisi ingantacce, inna lillahi tis'atun ko tis'atan wa tis'ina isman, lalle Allah yana da sunaye 99, man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye wa'annan sunayen guda 100 ba ɗai, to ya ma riga ya shiga aljanna. Hadisi ne kuma ingantacce wanda Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Ya za mu wa za mu hada hancin magana ga guda biyu, wancan an ce bai da yana kuma Allah ya ce 99. Ma'ana ce inna ma'ana hadha alhadith, ma'ana wannan ga hadisi na cewa Allah yana da suna 99, inna min asma'illahi, lalle da cikin sunayen Allah tis'atan wa tis'ina isman, akwai suna 99. Daga cikin sunayen Allah akwai sunaye 99, man ahsaha, duk wanda ya kiyaye su dakhala aljanna, ya shiga aljanna. Walaysa almuradu hasr asma'ihi ta'ala bi hadha al'adad, amma ba annabi yana nufin iyakance sunayen Allah da wannan adadin ba. Mun fahimci wannan ko? Mala ya ce wa qarna qala al-imam an-nawawi, can da ƙasa ya ce Imam an-nawawi mai sharhu Muslim, sharhu an-nawawi, ya ce wato an cirato daga shi Imam an-nawawi, Allah ya ji kansa, ittifaq al-ulama ala hada, malamai sun yi ittifaqi akan wannan. Fa qala Imam an-nawawi ya ce wattafaqa al-ulama, haqiqa malamai sun yi ittifaqi ala anna hadha al-haditha, akan cewa wannan hadisin laysa fihi hasrun, babu iyakan cewa a cikin sa, li asma'i subhanahu wa ta'ala, da sunayen Allah mai girma da ɗaukaka. Fa laysa ma'anahu, ba ma'ana hadisin ba ne annahu laysa lahu asma'un ghayra hadhihi 99, cewa Allah bai da sunaye ba cikin 100 ba ɗaya ɗin su kenan. Wa inna ma maqsudul hadith, abin da wannan hadisi ke so ya nuna muna, innaha anna hadhihi 99, wannan 99 ɗin ɗari ba ɗaya, man ahsaha, duk wanda ya tsare su ya kiyaye su, to da khalal janna, ya shiga aljanna. Fal muradu al ikhbar an dukhul janna bi ihsa'iha, Abin da hadisin ke so ya nuna mana, ba mu labari da shiga aljanna idan an kiyaye su. Lal ikhbaru bi hasab al asma, ba yana ba mu labari ba cewa an iyakance sunaye. An bayyana ko? Bai ya ka ce Allah ina roƙonka da sunayen da aka gare ka ɗari ba ɗai, ba ka iyakancewa. Ina roƙonka da wannan sunaye ɗari ba ɗaya daga cikin sunayenka, amma ka ce sunayen nan da aka gare ka ɗari ba ɗai, kamar yadda suke cewa ga addu'a, ba su kenan ba. In kai kamar ka iyakance sunayen Allah su kenan. Ai ko annabi cewa bi kulli ismin huwa laka, bai ce 99 ba, da kowane irin suna wanda aka gare ka kai ka san shi kai Allah, wanda kai sammaita bihi nafsaka, ka ambaci kanka da shi. An fahimci wannan ko? Da su kenan sai annabi ce bi kulli ismin as'aluka bi kulli ismin huwa laka, ko ce bi kulli ismin min asma'ika 99 misali, bai iyakance ba. To shine malam ya ce wa nadhiru hadha, wato kishe irin wannan, an taqula kamar ka ce indi mi'atu dirhamin a'adattuha lis sadaqa, kace ina da dirhami 1000 ba ina dirhami 100 wanda na shirya su dan in sadaka. Ina da dirhami 1000 wanda na shirya su, ko dirhami 100 na shirya su dan sadaka. Shi ke sai ake su ya gare ka. Ina da dirhami 100 kuma wannan dirhamin 100 na shirye su, na kimtsa su ba dan komai dan in sadaka. Sai a ce shi kenan baka da wasu kuma. To shi a daidai da wannan magana, Allah yana da suna ɗari ba ɗai, duk wanda ya tsare su ya shiga aljanna. Shi a daidai cewa ina dirhami 100 na tattale su dan sadaka. An bance wannan ko? Yace fala yunafi an yakuna indaka darahimun ukhra. Waga magana da kai cewa kana dirhami 100 ka tattale su dan sadaka, bai kore cewa akwai wasu dirhamai tare da kai wanda kuma a adatta da gairi sadaka, wanda ka tattale su ga wani abu wanda ba sadaka ba. Cewa da Allah yana suna, annabi ya ce Allah yana suna ya ɗari ba ɗai, bai ba yana nuhin cewa ba bai da wasu kuma. A'a, waɗanda dai ɗari ba ɗai duk wanda ya kiyaye su ya shiga aljanna, kuma yana da wasu. Shi amma ana hadisi ne. Jama'a mun fahimta? To shi ne ya ce wannan ka'ida kenan. Alfar'u thalis, reshe na uku akan dai su dai sunayen. Yace asma'ullah, sunayen Allah, la tathbutu bil aqli, ba ka tabbatar da sunan Allah da hankali. Ba magana hankali suke magana sunan Allah. A an ce Allah yana ji, ka ce to da hankali dai shi ji idan an kai kuwa da nan in an wuce wuri kaza ba a ji. To shi Allah ba kai ina aka ji ba ka ci haka dan ji ne ba irin na kowa ba, amma fa yana ji, ya tabbatar da ji, ji sifa ce cikin siffofinsa. An fahimta ko? Kuma as-sami'u suna ne na shi dan mai ji ne, amma ba irin jan kowa ba. Magana ka kawo hankali nan bai shiga. Ba magana hankali ka kawo ka ce bari in kawo ga hankali, ai yanzu bari in gani ji, ai kaza, kamar yadda dabba ka ji, ko kamar yadda wahi kowa ji, to kamar yadda ka ji, a ba wannan. Ka san dai ji ko ka san abin da aji, to ka ɗauki ko ma'anar ji, ko ka san ma'anar, to ka ɗauki ji shikenan. Ji wani iri jin da ya na kowa, jin da ya na kowa, yana jin kowa shi abin da ya kai mutum yana ji. Kai jin kaɗai aka ji ɗan uwan ko kaza, yau in dabba ta magana ba ka ji, dabba shi yana jin dabba komi Allah yana ji, saboda shi laisa ka mithlihi shay, babu abin da aka kama da shi. Amma kuma huwa samiul basir, ya ce babu abin da ya kama da shi, amma kuma tare da haka shi mai ji ne ko mai gani. Jin na irin naka lala, gani irin naka lala, ka bar shi dai yana ji. Duk siffar ji, duk kamalar ta, to ka ɗauki ta Allah ta haita kowa. Jama'a mun fahimta? To shine ya ce la tathbutu bil aql wa inma tathbutu bil shar. Saboda haka su sunayen Allah suna tabbatuwa ne ga shari'a. Shari'a za ka gittawa shikenan, da an ce Allah ya ce shikenan magana ta kare, ba magana ka kawo hankalinka. Fa hiya tawqifiyya, tawqifiyya ce. Abinda ake ce ma tawqifi, abin da babu shiga wani adam a ciki. Bayan ka zaka ce to wani hikima yin haka nan, abinda a tawqifi babu wata ijtihadi a cikin sa. Ya tawaqqafu ithbatu ala ma jaa fi shar, duk abin da aka ce tawqifi ne za a yi tsaye sai abin da Allah ya ce kuma manzon Allah ya ce. Za a tsaya ne akan alama jaa an shar, fala yuzadu fiha wala yunqas, ba a ƙarawa ba a ragewa. To haka sifofi Allah suke sunayensa. Ba ka yin sa lokaci ba in ƙara ko in rage, a'a Allah ya ce kaza ko to shikenan, shi ya ce ko to shikenan, mun yi imani, magana ta ƙare.
Li'anna al-aqla la yumkinu idraku ma yastahiqu ta'ala, domin shi hankalinka dan takaitacce bai iya riskuwa abin da Allah ya cancanta min al-asma' na sunaye. Fa wajaba al-wuquf fi dhalika ala shar'i, dan saboda haka dai aka ce to ka tsaya na akan abin da shari'a ta baka labari. Qala al-imam al-Khattabi rahimahullah, Imam al-Khattabi a can kasa, Imam al-Khattabi ya ce wa min ilmi hadha al-bab, yana daga cikin ilmin wannan babi. Wane babi? Yace a'anil asma' was sifat, yana nuna sunayen Allah da sifofi ne. Wa mimma yadkhulu fi ahkamihi, da abin da ke shiga cikin sunayen Allah da sifofi ne na hukunce hukunce. Wa yata'allaqu bi min shara'it, da kuma yake ratayuwa da wannan a cikin sharuɗa. Annahu la yutajawazu fiha tawqifu, ba a wace tawqifi a cikin sunayen Allah. Da Allah ya ce kaza, to ka tsaya nan wurin. Ba magana cewa a ina ganin ai kaza ne, ai kaza ka nuhi ya ce kaza, a tauqifi ne, za ka tsaya nan wurin yadda Allah ya ce ka ɗauki shi kenan. Wa qala al-imam Alauddin ibn al-Attar, wani mashhurin malami Alauddin dan Attar rahimahullah ya ce fi ma'rad hadithi an al-aqli wa hududihi, yana bayani akan hankali da bakin iyaka boda hankali, bakin hankali da bakin boda. Hankali na da boda, akwai inda an wuce shi kuma daɗa. An fahimta ko? Yace wa amma fil asli, ga asli, ay suwaru ay umurul aqaidi, wato al'amurra na aqida, allati min al asma'ul husna, wanda daga cikin aqida akwai sunan Allah mafi kyawu. Fala madkhala lahu aslan albatta, babu mashiga ga mutum gare su, babu kuce, za ka tsaya nan albatta yanke. Suwal wuquf inda, fa sai ka yi tsaye nan inda ya tsaya. Wane ne? Ai annas, ka tsaya bakin inda nasi ya tsaya. Fama athbatahu subhanahu li nafsihi, duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa, wa fi kitabi, a cikin littafin sa alqur'ani, wa ala lisani rasuli sallallahu alaihi wasallam, ko a cikin sunna akan harshen manzonsa, athbatnahu, ya ce za mu tabbatar da shi. Wa ma nafahu an nafaina, duk abin da kuma Allah ya kore ma kansa ko manzonsa ya kore masa, to nafainahu, ma mun kore shi. An fahimci wannan ko? Wannan magana ta zo a cikin littafin al-I'tiqad al-Khalis min ash-Shak wal Intiqad, sahi na 23, taba'at Darul Kutub al-Athariyya. Malaka ya ƙara duba, ka ƙara da ilimin ka akan wannan ɓangare, ka dubi littafin Atharul Asma'il Husna, ka dubi Miftahu Darus Sa'ada, ga sun dai littafin malam ya kawo. Yace yuzkarul ism, za a ambaci suna, thumma atharul iman bi, sanna a faɗi asarin iman da shi a cikin wannan littafi, a cikin al-Manhaj an-Nahj al-Asma fi Sharh Asma'illahi al-Husna li Muhammad ibn Hamd al-Hamudi. Wannan juz'i biyu ne shi ma. Wannan duk zai ƙara ƙarfafa ma imanin ka game suna Allah da sifofinsa. To shine ma ce wali anna tasmiyatahu bima lam yusammi bihi nafsa, domin kira Allah a huɗu suna Allah da abin da ba shi ya ambaci kai ne da shi ba, aw inkara ma samma bihi nafsahu, ko mutum yayi inkari ga abin da Allah ya ambaci kai ne da shi, jinayatu fi haqi, ta'addanci ne a cikin haƙƙin Allah, kayan ta'addanci a cikin haƙƙin Allah. Ka kuɗa adam kama ta'addanci ai suka biya diya, to bale Allah. An bayyana ko? Fa wajaba sulukul adab fi zalika, ma to ya zan wajibi ne kai musulmi kai ka ɗauki hanya ta ladabi a cikin wannan. Ana ladabi ga sunan Allah, ba a kuce gare kutsa aka ce kaza ne kaza ne, ka ke ta haƙi, ka ke ta haddi na sunan Allah. Sai far'i na huɗu, ya ce kullu ismin min asma'illah, ko wane suna cikin sunan Allah, fa innahu yadullu ala zatillah. Wannan ka ɗauki wannan ka'ida, ko wane suna da cikin sunan Allah yana nuni akan zatin Allah, wa ala sifati allati tadammanha, sana yana nuni akan siffa wadda wannan suna ya kunsa, wa ala al-athari mutarattabi alai, sana yana nuni akan athar wanda ya wato ya hauhu daga wannan suna din, in kana muta'addiya, in suna ne wanda yake in an hada yana ba da ma'ana ya kuma wani abu bai tsaya akan sa ba. Wala yatimul imanu bil ismi illa bi ithbati dhalika kulli, wato imanin ka da wannan sunan bai tabbatuwa sai ka tabbatar da wannan abubuwan guda uku. An bai wannan ko? Bai yiwa ka ce ai Allah mai ji ne amma ba da ji ba. An bai ko? Ka ce basirun bila basar, sami'un bila sami'. Wannan aqida ta asha'ira ta saba ma alqur'ani da sunna ta maki sallallahu alaihi wasallam. Duka ce mai ji ne ba da ji ba, to kenan bai jin. Mai gani ne ba da gani, to kenan ka kore jin da ganin gaba ke da gare shi. Alimun bila ilmin, masani amma ba da ilmi ba, a shi kenan ka za ka tabbatar da mai ji ne kuma ji irin wanda ya dace da shi, mai gani ne gani irin wanda ya dace da shi, kenan ka huta. Ya ka gani shi ya sani. Imam Malik ibn Anas, Imam Dar al-Hijra, ya ce al-istiwa'u ma'lum, ya ce daidaituwa Allah ya ce ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshinsa. Yace al-istiwa'u ma'lum, Kowa da kowa sa abin da daidaita, amma wal kayf, ya yake daidaita, majhul, ba wanda san wannan. Baka ta to yanzu ya ce ya daidaita, kaka ya daidaita, sifa ce ta Allah. Bai ba ka ce yana ji, to yanzu ya kakaji ne yake, ba ruwanka da wannan, dan zai kai ka ga mahalaka. Rame ne mai zurfi wanda ya hi gaba miliyan, ba ka hita in ka kwada. Ya ce yana ji ko ta tsaya ga jin nan. Akwai bo da kai hankalinka da an ce yana ji, ka ce shi kenan na da yana ji, magana ta kare. Ka kai kuce ka ce ya jin yake ya kaza, wallahi za ka wada ramin da baka hita. Wani ita ce aqida ta Ahlus sunna. In an ce Allah yana ji, lalle kai da yana ji, ka san dai abin da aji, to ya jin Allah yake da ka sani, to lunkin balunkin ji, to yana ga Allah. An fahimci wannan ko? To shine ya ce duk abin da sifa ta kunsa ta zatin Allah da abin da take haihawa, dole ne kai imani da shi. Malam zai ba misali, ce misalu zalika fi ghairil mutaaddi, misalin wannan ga abin da bai ƙetaruwa ga wani, al'azim, mai girma. Mai girma, kaga Allah mai bai ka ce Allah girma ne doka ya kira ya bawa ne. A'a, girman Allah shi kammaluwa ce ta ƙarshe, bai da tawaya, ba kire ba, kai kolin girma ne, la ya ta'adda. An bayyana ko? Fala yatimul imanu bihi, imanin ka bai cika da cewa Allah al'azim ne, hatta nu'mina bi ithbati isman, sai mun tabbatar da tabbatuwar sunan Allah akan cewa al'azim suna ne min asma'illah, da cikin sunan Allah, dalan ala zatihi ta'ala, wanda suna ne mai nuni akan zatin Allah, wa ala ma tadammanahu, ko mu yadda da abin da suna ya kursa, min as-sifa, na sifa ta, wa hiya al'azama, shine girma. Eh, an ce girma shikenan, da ka ce Allahu akbar shikenan magana ta kare. Allah shi yafi kowa girma, girma ne ƙarshen girma kenan. Mi zai hana ka saba ma Allah? Girma ne zaka dibi. Mi zai hana kai, mi zai sa ka bi Allah, ka zo ka yi sallah raka'a sallah biyar ga yini? Girman Allah dan shi ya ce ayi. Mi zai sa ka so ka yi abu a ce Allah ya ce ka aikace, na bari? Me yasa? Girman Allah. An bance wannan ko? To shine ya ce wa mithalu dhalika fil muta'addi, misalin kuma wannan ga abin da yana ƙetaruwa, ar-rahman, rahama ta Allah. An bayyana ko? Fala yatimul imanu bihi, imanin ka bai cikuwa da cewa Allah mai rahama ne, hatta nu'mina bi ithbati isman, sai mun imani cewa mun tabbatar da sunan Allah ar-rahman suna ne min asma'illah, dallan ala zatihi ta'ala, wanda ke yana nuni akan zatin Allah, wa ala ma tadammanahu min as-sifa, da abin da ya kunsa na sifa, wa hiya ar-rahma, ita ce rahma, wa ala ma tarattaba alaihi, da abin da ya tahawa ko ta jeru ko ta faru sandiyar sunan, min athar, na alama, annahu yarhamu man yasha, domin Allah yana yin rahama ga wanda ya so, yana rahama ga wanda ya so. Kaga ya saki rahama ya yi ta ga wani, kaga ta ta'addi kenan ko? Ya ce ar-rahman, Allah mai rahama ne, kuma yarhamu, kaga ta ta'addi kenan, ta ya rahama amma ga wanda ya so. Sai ka'ida ta uku, yan uwa, fi sifatillah, wancan sunayen Allah an ka ce, wannan kuma siffofin Allah. Wata hata furu' yadda yayi far'o'a ga wancan rassa, wannan ma yana da rassa. Yace al-far'ul awwal, far'i na farko, sifatullahi kulluha uliya, siffofin Allah dukan su madaukaka ne, babu siffar da a ƙasa, duk siffar Allah madaukakiya ce. Sifatu kamal, dukkan siffofin Allah siffofi ne na kammaluwa, ba a siffanta Allah da wani abu na tawaya. Wa madh, kuma siffofi ne na yabo, laysa fiha naqsun biwajhi min alwujuh, babu wata waya daga siffofin Allah da kowace irin huska. Kal haya, kamar rayuwa, wal ilm, da ilimi, wal qudra, da iko, was sam, da ji, wal basar, da gani, wal hikma, da hikma, wal rahma, da rahma, wal ulu, da ɗaukaka, wa ghairu zalika, da wani wani. Bi qawlihi ta'ala, so cewa da Allah yayi, walillahi al-masal a'la. Siffa al-masal huna al-wasf, Allah shike da siffa mafi ɗaukaka. Walillahi al-wasful a'la, Allah shike da siffa mafi ɗaukaka. Wali anna rabba kamil, domin shi Allah kammalalle ne, fa wajaba kamalu sifati, saboda dole ne siffofi ne su zama kammalalle. Kira Sheikhul Islam, Sheikh Ibn Salih Al-Uthaymeen ya ce a cikin littafin sa Al-Qawaid Al-Muthla, ya ce dalla ala hada ala anna sifati Allah azza wa jal kulluha sifatu kamal la naqasa fiha as-sam'a wal aql wal fitra.
Yace wannan wato abin da ya nuna mana cewa sifofin Allah madaukakin sarki sifofi ne na kammaluwa, babu tawaya a cikin su, ta hanyar ji da hankali da kuma ɗabi'a ta ɗan adam. Duk wato ji ya tabbatar da haka, hankali ya tabbatar da haka, ɗabi'a ma ta ɗan adam ta tabbatar da sifofin Allah madaukaka ne. Yace ta hanyar ji cewa da Allah ya yi, lillazina la yu'minuna bil akhirah, ga waɗannan ba su yi imani da lahira ba, mathalus sau, suna da mugun mugun misali. Walillahi al-mathalul a'la, shi ko Allah shi ke da sifa mafi ɗaukaka. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah shine mabuwayi, shine mai hikima. Wannan abin da ya zo a cikin Alƙur'ani shine as-sam. Wal mathalul a'la, ma lati abin da ake cewa al-mathalul a'la, al-wasf al-a'la, sifa mafi ɗaukaka. Wa amma al-aqal, to ga hankali fa, ya ce hankali ma ya tabbatar da haka, ya tabbatar da sifofin Allah madaukaka ne. Fa wajhuhu, huskatai, anna kullu mawjudin haqiqa, duk wani abu wanda yake saman mai ga haqiqa, fala budda an yakuna lahu sifa, dole yana da sifa. Baiwa ka faɗi abu ka ce ai bai da sifa, ce ya ka ce ai bai da sifa. Duk abun da a bayan duniya da sifa, babu abun da bai da sifa. Ko me yana a bayan ƙasa to yana da siffa. An bayyana ko? In ma sifatu kamal wa in ma sifatu naqas. Daɗa siffan nan ko ta kammaluwa ko ta tawaya, ko zan siffan nan da za a siffantawa ta kammaluwa ce, ko kuma zan siffa ce ta tawaya. Wa Thani batil, amma na biyu shi kan ɓatacce ne bin nisbati ila rabbil kamil, zuwa ga Allah. Shi siffofi ne gaba ɗaya kammalallu ne, babu na biyu, babu da siffar tawaya. Almustahiqu lil ibada, wanda ya cancanci ibada. ولهذا أظهر الله تعالى بطلان ألوهية الأصنام, saboda wannan ne Allah ya bayyanar da ɓacewar bauta ma gumaka, bittisabiha bin naqasi, saboda sun siffantu da tawaya, sun siffantu da mi? Da tawaya. Ka zo ka sassaƙa gunki ka aje, ka zo kana roƙo ne, bai e ci, bai e sha, bai e baka ci, bai e baka sha, haka iyaka tawaya annan. Yau da ka ɗauko zigatari za ka sara ko bin ka kattaka ba bai ya hanawa, kaga iyaka tawaya annan. Wa bil ajiz, sun siffatu da kasawa, shi yasa Allah ya siffanta su da tawaya. Mun fahimci wannan ko? Allah ya ce wa man adallu, babu wanda ya bacewa a bayan ƙasa, mimman yad'u min dunillah, wanda zai gurwanewa yana kiran wani wanda ba Allah ba, man la yastajibu la, wanda kuma bai taba ansa masa, ila yawmil qiyama, har qiyama ta tashi. Ko gunki ne, ko wani bawa ne, ko menene, ko kabarin wani kazo, bai iya ansa ba, bai iya ansa ma. Ko kun taba jin wanda an ka ce ya je ya gurwa ne kabarin wani shehi, ya hito ya ce wani ne haka buƙata? Sai dai zo ta hauka ce ya koma ya ƙara mai arziki, ya ga mai istizra'i dan ya halaka, amma bai san ma yayi ba. Kuma yawmul qiyamati yakfuruna bi shirkikum, gobe kiyama shi wannan sai sun yi jayayya, ya ce ƙarya haka ni ba ce ka roƙe ni ba, gaban Allah. Yal'anu ba'dhum ba'd. Mun bance wannan ko? Saboda wannan ne Allah ya siffanta su da cewa babu wanda ya lalacewa, babu wanda ya bacewa ban kasa wanda zai kira wani wanda ba Allah ba. Kuma wahu an du'aihim ghafilun, su masu rokana ne ga abin da suke aikatawa. Wanda ake roƙon sun rabka daga mai roƙon su, dan ba su ya ansa ba. Abin da ya gana cikin ƙasa, kila ma ya rujjuge, kila ma ya zama ƙasa, kila ma ba komai an tona wurin, to ina zai ansa ma? An ban da ko? Yasa Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamah yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. To kun ga Allah ya sifanta su da tawaya da cewa da Allah yayi, wallazina yad'una min dunillah, wa'annan da suke kira wanda ba Allah ba, la yakhluquna shay'an. Duk bala'in ka baka iya ganin kujen da sun kai, baka iya ganin sauro guda da sunaye shi. Duk wa'annan da ake bauta ma, a tattara su da karamar da waliyantakar da komi wanda ake ikirari, to a gwani sauro guda da sun kai, ba su iyawa. La yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Allah ce su halitta su an kai. Duk bala'in wali ko kaza bai ta ba halicce shi ba, Allah ya halitta. To don ba kuma ga wanda ya halicce shi? Da wanda ya yi halitta shi ka yanko ya iya, wanda bai yi wanda adda rauni. To shine ya ce amwatun, Allah ya ce ai matattu ne, ghairu ahya, ba rayu ba ne. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, saboda raunin su ba su ma san ranar za ta da su ba. Ko akwai wanda sanin za ta tashi kiyama? Babu wanda sauna, har annabi ya ce bai sani ba. Mal mas'ulu anha bi a'lamu min as-sa'il. Yas'alunaka an as-sa'a ayyana mursaha fima anta min dhikraha.
Yas'alunaka anis sa'a qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Babu wanda ya san wannan. To duk wanda ya san ko san zai za a tare shi bai sani ba, ya kan rauni annan na magana abota mishi. Duk wannan Allah ya siffanta musu rauni, ba su iya, kuma abu ne tabbatacce. Wa qala an Ibrahim, ya ce game da Annabi Ibrahim, wa huwa yahtaju ala abi, Annabi Ibrahim yana kawo hujja ga mahaifi ne, ya ce ya abati, ya kai babana, lima ta'budu ma la yasma, dan me kake bauta abin da bai ji, wala yubsir, bai gani, wala yughni anka shay'a, bai wadatar maka komai a gidan duniya. Kaga wannan duk Allah magana ce ta Allah, bai ji, bai gani, bai wadatar da komai a bayan ƙasa, don me zaka bauta mishi? Bal ma hanni na je na sassare su, inda haguma kan nan suna yi wani abu, don me su hana Ibrahim ya sassare su ba? Ba ya kawo hujja annan ba. An bayyana ko? Wa ala qaumi, da kuma ce wanda ya ga jama'a ta yanzu ya ban magana baba ne, ya gama da a wancan gida ya dawo waje, ya ce afata abuduna min dunillah. Yanzu ya ce zai muqawama da'awa can sirriya ce, yanzu jahariya ce. Yace yanzu za ku bauta ma a wani abu wanda ba Allah ba, ma la yanfa'ukum wa la yadhurukum, abinda bai zai taba amfanin ku ba, kun bai iya cutar da ku. Uffil lakum wa lima ta'budun min dun, ya ce kai tir da ku, tir da ku da abin da kuke gumata bayan Allah. Afala ta'qilun, ku ba ku da hankali. Kaga wannan duk jinginawa rauni ne ga su ababen bauta din. Wannan ya nuna mana cewa a hankalce ma, a hankalce ka dibi wannan. Ya tafi ma innahu thabata bil hiss wal mushahada, sannan kuma ya tabbata ga wato mutum ya gani, ya ga abu, ya ji kuma ya gani, anna lil makhluqi sifatu kamal, cewa wanda ya halitta lalle kai ka san wanda ya halice ka yana da sifofin kammala. Wa hiya min Allah ta'ala, kuma ka tabbatar cewa wannan sifofin na kammaluwa daga wurin Allah ne. Fa mu'til kamal aula bi, duk wanda ya baka kamala, kai yanzu ba karin mutum lahiya lau, khalaqaka fasawwaka fa'adalak, khalaqaka fasawwaka fa'addalak, ya halicce ka, ya daidaita ka, bai ga kamar jaki ba, bai ga kamar raƙumi ba, bai ga kamar maciji ba, ya yi ka mutum daidaitacce. Ka riƙe abu ga kana tahiya, ka kamo abu, ka yi hikimomi, dabba ba da ka waya ka da ka sami ne ka ba ta ɗar ta wace, duk Allah ne ya yi ka, ya bambanta ka da sauran duk dabbobi, ya yi ma hankali, ya yi ma harshe wanda za ka iya magana. Sauran dabbobi ba haka suke ba. Kaga iya hakan maluwa kai Allah ya maka. To wanda ya ma kammaluwa, ai shi ya cancanta da kammaluwa. Tun da bai ma kammaluwa nan ba ka kammaluwa, to shi ya yi ma kammaluwa, to kaga ko iya ka kammaluwa annan shi. Dan bai yiwuwa mutum ya kammale a ce shi bai kammalu ba. Kaga wannan ga his ya isa ya tabbatar maka cewa lalle Allah kammalalle ne. Mun fahimci wannan ko? To shine ya ce wa amma alfitra, a hankalce kuma, fali anna nufus salima, domin ya ce domin ga ɗabi'a rayuwa mai kakka, rayuwa ta kware, majbulatun mafturatun ala muhabbatillah. Ga ɗabi'a ta kware ita rayuwa, shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato kullu mauludin yuladu ala fitra, duk wani abun haihuwa na duniya ana haihuwa ta ne akan fitra, akan addini na Islam. Duk wanda an haihuwa da za a ƙyale shi to zai bi musulunci. Ɗabi'a ce da Allah ya halitta akan ta, za ta karɓi gaskiya. Amma fa abawa, uwayen nan guda biyu, uwa da uba, hawaida ne su kamar da shi ba Yahudi, aw yunasirani, ko su mai da shi ba nasare, aw yumajjisani, ko su mai da shi pagan. Uwaye su wadda wannan. Wannan mai hadisi ke nuna mana haƙƙi da nauyi da Allah ya azama kai uba, sai Allah ya tabbata akan wani ɗa da ya baka. Wannan can bai da shi, to kai ya baka ko, to ai nauyi ne Allah ya azama. Annabi sallallahu alaihi ya ce babu wani bawa da Allah zai bashi kiwo ya saki kiwon nan bai bashi haƙƙi ne ba face ya jagoranci zuwa aljanna, zuwa wuta. Babu wani bawa da Allah zai ba kiwo ya kiyaye kiwon nan, wannan kiwo shi zai mai jagoranci yana bai da shi cikin aljanna. Kaga an ga mutum ya lalace mi, to akwai wato 90 cikin 100 akwai matsala ta uwaye. Dole ne ka iya kayyanka abin da Allah ya shi kenan, wannan ka iya kayyanka dan shari'a tana ga hannun Allah. Amma ka iya kayyanka ne sai daidai, Allah ba zai kama ka da wannan ba. An bar nan ko? Amma ka sake wannan sagaga, yaron ka gari ya waye baka ma sai ina zai ba, ya ce makaranta ta addini Bai ta yi ba, ya ta zamani bai ta yi ba, ruwanka. Kai dai mi dare ka je kawo abinci, wala ka kashe shi. Wannan abincin ka kashe shi, ka ba shi ruhi na addini, shi an raya shi, ka raya shi. Wani iyaka ta ya raya jiki ne, ya kiba, ya kaza, ya samu lahiya ko to, amma rayuwa ta hakika ka kashe ta. Mun bance nan ko? Saboda ka san da ake halittar mutum ga ɗabi'a ta zai karɓi gaskiya ne. Allah ya halicci ɗabi'a ta ɗan adam akan son Allah, ala mahabbatillah wa ta'zimi, son Allah da girmama shi, wa ibadati da bauta mashi. Wa hal tuhibbu wa tu'zim wa ta'bud illa man alimta annahu muttasif bi kamal? Ke yana yiwa ka so ko ka girmama ko ka bauta mu wanda baka san cewa ya sifatu da kammaluwa ba ne. Duk yanzu kana son mutum, kana girmama shi, kana bauta mashi, lalle kai da cewa ya kammalu. Kuma al-kamal bi sifati kalamin la yaqati bi rububiyyati wa uluhiyyati, siffa ta kammaluwa ta hadu da rububiyya ta da uluhiyya. Zai yi ka bauta ma Allah, kai ta sallah, kai ta kaza, ce baka san girman Allah. Bai yi ka aje washin ƙasa saboda mi? Saboda sanin girman Allah. Yace wa idza kanat sifatu naqsan, duk wasan da aka samu siffa ta zan siffa ce ta tawaya, la kamala fiha, wannan siffa ya ba kamala a cikin ta, to fa hiya mumtani'atun fi haqqihi ta'ala. Ba wato mumtani'a, babu ta, an kore ta ga haƙƙin Allah. Kal mauti, kan mutuwa, Allah bai sifatu da mutuwa ba. Hayyul la yamut, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Shi Allah rayayye ne. Kullu man alaiha fan, kina kowane abu a bayan ƙasa an sifata shi tawaya, shine mutuwa. Wa yabqa wajhu rabbik dhul jalali wal ikram. Kammaluwa ta ƙarshe kenan. Kullu nafsin, kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu sai ya halaka, kowane abu sai an yi da babu shi, illa wajha, face Allah, face huska Allah tana nan tabbaci. Mun banci wannan? To shine ya ce wal jahl, haka nan jahilci sifa ce ta tawaya, ba a sifata Allah da jahilci. Muhal mumtani an Allah ta'ala, bai taba yiwa wannan ga dan sifa ce ta tawaya. Wal ajiz da kasawa, was samam da kurumta, wal um da makanta, wa nahwi zalika, duk wannan sifofi ne na tawaya, babu su ga Allah. Li'annahu subhana Aqaba alwasifina lahu bin naqs, domin Allah ya yi mu wanda suka tabbata siffanta shi da tawaya. Wa nazzaha nafsa, ya musu uquba. Wa nazzaha nafsahu amma yasifunahu bi, Allah ya tsalka kai ne akan abin da suka siffanta shi da shi minan naqais na tawaya. Wa li anna rabba, saboda min, saboda shi Ubangiji, la yumkinu an yakuna naqisa limunafati an-naqs bil rububiyya, bai yiwa a ce Allah ya samu tawaya domin ko saboda korewar tawaya ga rububiyya ta Allah. Wa idza kanat sifatu kamalan min wajhin wa naqsan min wajhin, in ko aka samu sifa ta ɓangare ɗaya kammaluwa ce, amma an kai ɓangaren ta guda to tawaya ce. Lam takun thabita lillah, ba a tabbatar da ita wannan siffa ga Allah kai tsaye. Wala mumtani'atun alai ala sabil itlaq, kun ba a kore ta ga Allah kai tsaye. Mun banci wannan? Balla buda min tafsir, dole ne sai an yi bayani. Tana ɗaukar kammaluwa, tana ɗaukar illa kammaluwa. To ba a tabbatar ta ga Allah kai tsaye, kun ba a kore ta ga Allah kai tsaye, sai an yi bayani. Fa tuthbatu lillahi fil hal allati takunu kamalan, za a tabbatar da ita ga Allah sanatan nan tana karantar da kammaluwa. Wa tumtana alayhi fil hal allati takunu naqsa, za a kore ta ga Allah sanatan nan tana nuna tawaya. Mi an misalin haka? Yace kal makri, kawan makirci, wal kaidi da yaudara, wal khida da dubara, wa nahwiya da makamantanta. Akwai sanda almakaru zai zama akwai kammaluwa ciki, akwai sanda alkhida yaudara ko za ta zama akwai kammaluwa ciki, ba ko suke zama illa ba. Akwai sanda yabo ne gare ta. Yace fa hadhihi sifati takunu kamalan idza kana fi muqabalati mithliha. Wato idan aka ce wani ya min makirci, ni ma ni mai makirci. Me Allah ya ce? Waje za'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bi. Na wannan ba za a siffanta ka da makiri ba. An ban ko idan aka ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, sun yi ta makirci, sai Allah ya yi musu makirci irin wanda sun kai, Allah ya mai musu da makircin su. Kaga wannan ba za ka siffanta Allah da makirci ba ne wannan, a Allah ya musu abin da sun kai, muqabalati abin da sun kai. An bayyana ko?
Kaga ba za ka kore kalmar makaru gaba ɗaya ga Allah dan ga in ka ce ka kore to sai an kai Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Kaga Allah ya tabbatar da ita ga kai ne, amma ta ina bi muqabalati mithliha. Ba ka tabbatar ma Allah wannan siffar kai tsaye ko ba kore mai ta kai tsaye. Dan sana kore za a kalubalance ka to an kai Allah ce wa yamkurullah. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Mun bayyana wannan. To shine ya ce li'annaha tadullu ala anna fa'ila laysa bi'ajizin. Domin idan ya tazza akan muqabala mutum yayi an mai tana nuna cewa wanda an kai ma ba gajiyayye ba ne. An muqabala ta adu bi mithli fi'li akan yayi ma wanda yayi mai abun da ya mai ba gajiyayye ba ne, ba rago ba ne, duk abin da aka bai na iyawa. Wata kunu naqsan fi ghairi hadhihi hal, amma idan ba irin wannan yanayin ba ne kace Allah ya makace wannan siffar ta koru ga Allah subhanahu wataala, Allah bai makirci. Fatulfatu lillahi fil hal al-ula dun thaniya, zaka tabbatar da wannan kalmar ta makru ga Allah ga hali na farko shine na in aka yi yayi, amma ta kai tsaye a ce ya makirci babu wannan ga Allah subhanahu wataala, za ka kore shi. Jama'a mun fahimta? Domin Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna yin makirci, Allah na mai musu makircin su, wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairi akan masu makirci. Mun bai wannan ko? Da cewa da Allah innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida, kaga ba wata hikima za ka ce ka kore ma Allah, a'a shi ya ce su suna makirci abin da an makirci, wa akidu kaida, kuma ni ma ina shirya musu makirci don kore makircin su. Allah faɗi haka. Kaga zaka tabbatar sun kaidu ga Allah ta san da yake mai da martani, amma alal itlaq an kore siffan kaidu ga Allah subhanahu wataala. Mun bayyana wannan ko? Da cewa da Allah innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, lalle munafikan Allah suna ma Allah yaudara, amma Allah na mai musu da makircin su. Kun ga Allah ya ce yana mai musu makircin su, Allah ya yi makirci kenan muƙabalan makircin da aka yi, ya yi khida muƙabalan khida din da aka yi, amma alal itlaq Allah bai makirci, an yi ne yayi abun da ya dace da wanda ya yi mashi. Fa idza qila, ya ce da aka ce maka hal yusafu Allah bil makri mathalan, to yanzu tunda an ce Allah yayi ai mai makirci ya mai da makirci, za mu isfanta Allah da makirci? Yace fala taqul na'am, kada ka ce eh, wala taqul la, kuma ka ce a'a, walakin qul, abin da zaka ba da ansa ka ce huwa makirun biman yastahiqu zalika, Allah yana mayar da makirci ga wanda ya cancanci amma mai da makirci. Wallahu ta'ala a'lam, Allah shi ne mafi sani. Za mu tsaya a nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, abin da muka faɗa kan kuskure Allah ya shafe shi ya yi mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.